Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai a iya cewar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya fa kan fa yanzu abubuwa sun ɗauki ɗumi. Duba da cewar gasan a halin yanzu mun fara ganin manyan wasanni da suke gudana. Kuma mun fara ganin fitattun 'yan wasan ƙwallon kafa a duniya sun fara nuna kansu a wannan babban gasa ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 da ƙasar Qatar ke ci gaba da karɓar bakunci. Tuni dai muka ga manyan wasanni, kuma a halin yanzu ƙasar Faransa ne kaɗai za ta iya ɗaga hannu ta ce fa ita kan ta samu tikitin fafata wasa a zagaye na 16. Duba da cewar a halin yanzu akwai sauran rana a kaba, musamman wasannin zagaye na ƙarshe. Duba da cewar wasannin zagaye na biyu da aka fafata, yawancin ƙungiyoyin an riga da an buɗe rukunan ne da wato suke cikin wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Musamman sauran rukunin da ke ciki banda rukunin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa take ciki a daidai wannan lokaci. Mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, duba da cewar na biban wato fito wannan shafi mun dan tattauna dangane da abubuwan da ke faruwa a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba saboda wasu 'yan dalilai. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila dai ta can jaras ne 0-0 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Amurka. Inda a wannan wasa da suka fafata dai a karan farko mun ga yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar wato ƙasar Ingila kenan, Gareth Southgate, bai yi canjin wato jerin 'yan wasa da ke fafata masa wasa ba. Sakamakon cewar ƙungiyar ta ƙasar wato da ƙungiyar ta ƙasar Ingila rawar ganin da jerin 'yan wasan da suka taka a wasa na farko da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta fafata da ƙasar Iran, hakan ya sanya mai horaswan bai wannan sauyi ba. Kuma hakan ya kasance a karan farko a tarihin ƙasar Ingila tun gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta fafata a shekara ta 2018, wato wasan dab da na kusa da na ƙarshe da ta kara a wato wannan gasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Rasha. Dangane da wasan dai da ƙungiyar ta ƙasar wato Amurka ta da ƙungiyar ta ƙasar Ingila, ƙungiyar dai ta ƙasar Ingila a halin yanzu ba ta samu nasara kan ƙungiyar ta ƙasar Amurka ba kenan a wato wasanni uku da suka fafata a jere. Kuma wannan canjaras da suka yi ya zama cewa wannan shine canjaras na 12 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka a karan farko, ko in ce karo na 12 a tarihi. A karan farko a tarihin gasar da an samu ƙungiyar da ta canjaras har sau 12 da wata ƙungiya, yayin da a halin yanzu in ka kalli rukunin da ƙungiyar ta ƙasar Ingila take ciki, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da ke mataki na farko da maki 4, ga ƙasar Iran a mataki na biyu da maki 3, sai ƙasar Amurka a mataki na uku da maki 2, sai ƙasar Wales a mataki na huɗu da maki 1. Tabbas akwai sauran aiki a wannan rukuni, duba da cewar kowace ƙungiya babu ƙungiyar da ta tsira, kowace ƙungiya na iya faɗuwa. Tun da har ƙasar Wales ta samu nasara a karawar da za ta ita din ma za ta kai maki 4 ne, kuma ƙungiyar da ke saman wannan rukuni ƙasar Ingila makin ta 4 ne gabaki ɗaya. Akwai sauran ɗiban 'yan kallo a wannan rukuni gaskiya ko shakka babu. Kuma tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila akwai korafe-korafe da mutane suka yi ta yi dangane da rashin amfani da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma Phil Foden na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ko shakka babu Gareth Southgate mai horaswa ne wanda yake son wasu 'yan wasa irin su Mason Mount da yake saka a halin yanzu suna taka masa lida. Amma akwai matakin da aka kai na wasa ya kamata a ce ya kirayi dan wasa irin Phil Foden ya zo ya tallafa ƙungiyar ta ƙasar Ingila, duba da cewar Phil Foden dan wasa ne wanda ya san inda zare yake kuma ya iya hada dama wa abokan taka lidansa wajen ganin sun zura ƙwallo ƙungiyarsa da suke taka a lida. Amma Gareth Southgate bai ga wannan ba, ya ajiye dan wasa Phil Foden na tsawon minti 90 da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka, ko minti 1 bai taka ba. Tabbas a wannan kara da suka yi da ƙasar Amurka, dan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund da ke taka leda a ƙungiyar ta ƙasar Ingila shi ma ya fuskanci ƙalubale, kuma an daɗe ana sanya alamomin tambaya dangane da rashin sauya dan wasan da ya da wuri don ganin cewa ya sako dan wasa Jordan Henderson wajen ganin ya tallafa a jerin 'yan wasan tsakiya. Declan Rice ma bai tsira ba, ya fuskanci ƙalubale a wannan karawa tare da dan wasa Mason Mount wanda gabaki ɗaya sauya su, amma duk da haka bai sanyo dan wasa wato Phil Foden a cikin wannan kara ba. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance, amma ko shakka babu dama Gareth Southgate mai horaswa ne wanda tun 'yan wasa da ya ɗiba a farko an sanya alamomin tambaya daban-daban dangane da waɗannan 'yan wasa, amma sai dai a ƙarshe mun gani tun a gasar cin kofin duniya na 2018, gasar cin kofin Euro na shekara ta 2020 wanda aka fafata a shekarar ta gabata sakamakon cutar corona, tun nan an sanya alamomin tambayoyi dangane da jerin 'yan wasa da ya ɗiba, amma a ƙarshe ba mara ɗakunya gasar kofin duniya kai zagayen dab da na ƙarshe wato semi final, gasar cin kofin Euro ko har wasan ƙarshe suka kai da waɗannan jerin 'yan wasa. Shi yasa fa na ban so in dira dangane da tawagar 'yan wasa, musamman ma wanda ƙasar Ingila ta ɗiba don ganin sun dangana wato ƙasar Qatar sun fafata wasanni a gasar ta cin kofin duniya.
Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a daidai wannan lokaci. Mu tsallake tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila mu dangana tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, tunda mun garwar da ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ta ƙasar Faransa ya taka ƙungiyarsa a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Denmark. Kylian Mbappe dai shine a halin yanzu yake taka rawar gani matuƙa a ƙungiyar ta ƙasar Faransa. Kuma tuni ɗan wasa Kylian Mbappe ya zira ƙwallaye 31 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, inda ya zo daidai da jerin ƙwallaye da ɗan wasa Zinedine Zidane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ya zira a lokacin da yake taka leda. Kazalika tallafi da ɗan wasa Antoine Griezmann ya ba Mbappe ya zira ƙwallo ta biyu shine tabbatar da cewa shi ma Antoine Griezmann din ya zo kankankan da yawan tallafi da ɗan wasa wato Zinedine Zidane ya bayar a lokacin da yake taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, inda ya ba da tallafi 26. Ƙungiyar ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci ta lashe wasanni shida a jere a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Hakan ya kasance a karan farko tun shekara ta 2010 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ta aikata haka. Ƙasar Faransa a halin yanzu kan tana taka rawar gani, kuma ko shakka babu jerin 'yan wasa da mai horar da 'yan wasan na ƙasar Faransa ya ɗiba shine ke ba su wannan tallafi, duba da cewar ita kaɗai ne ƙungiyar da za ta iya ɗaga hannu da ce ta tabbatar da tikitinta na fafata a zagaye na gaba a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙasar Faransa ta yi abin a zo a gani ko shakka babu, musamman irin rawar da ɗan wasa Kylian Mbappe ke taka a daidai wannan lokaci, duk da bayanai da ke ci gaba da fitowa na raunin 'yan wasa irin su Karim Benzema, Christopher Nkunku, Paul Pogba, N'Golo Kante da dai sauransu, jerin 'yan wasa da dama. Duk da haka ƙasar Faransa bata daga kafanta akan giya ba, tana ci gaba da yin duk abin da ya dace don ganin cewar ta samu ta kare kambunta na gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙasar Faransa tana saman rukunin da take da makin ta guda shida, ga ƙasar Australia a mataki na biyu da maki 3, ƙasar Denmark a mataki na huɗu da maki 1, ga ƙasar Tunisia a mataki na huɗu da maki 1 daidai wannan lokaci. Tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Australia, Denmark da Tunisia, duk ƙungiyar da ta yi samun nasara za ta iya tsallakewa zuwa zagaye na gaba ko shakka babu, duba da cewar maki 3 ne da ƙasar wato Australia, ga ƙasar Tunisia da maki 1, ga ƙasar Denmark da maki 1. Duk dai abin da ya faru, za mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance a zagaye na ƙarshe na wasannin gasar cin kofin duniya, don ganin cewar an tabbatar da ƙungiyar za ta bi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa wajen ganin cewar ta dangana zagaye na 16 a wannan rukuni. Ko shakka babu ƙasar Faransa ta ba mara kunya a wato wannan gasa, duba da duk da bakin da aka yi na cewa duk ƙungiyar da ta mafi akasarin kungiyoyi da suka lashe gasar cin kofin duniya a shekara da ta gabata na wato zagaye na ƙarshe da aka fafata gasar ta kofin duniya, in an zo sabon gasa tana fuskantar ƙalubale, duba da cewa a wancan lokaci 'yan wasan ta ayyace cewar suna kan ganiyan su, bayan shekaru 4 kuma sun fuskanci ƙalubale kuma sun sauka daga kan ganiyan nasu, wanda aka yake kawo musu ƙalubale. Amma sai dai ƙungiyar ta ƙasar Faransa, sabbin 'yan wasa da mai horaswa ya ɗiba sakamakon rauni da 'yan wasa irin su Paul Pogba da N'Golo Kante suka samu, ya tallafa ƙasar ko shakka babu. Mu tsallake ƙasar Faransa mu dangana ƙasar Argentina, inda ɗan wasa Lionel Messi tuni ya bayyana kansa a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Messi ya taka rawar gani kuma ƙasar Argentina ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico har da ci 2-0 a karawar da suka yi. Wanda bayan karkare wannan wasa mun ji furcin da Lionel Messi ya dangane da ƙungiyar ta ƙasar Argentina, inda ya bayyana cewa yanzu ne fa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniyar su ya fara. Kuma ko shakka babu mun gaice mai horas da 'yan wasan ƙasar Argentina Scaloni ya dan sauya abubuwa, inda ya sanyo dan wasa Lisandro Martinez da kuma Alexis McAllister na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton kenan na ƙasar Ingila, wanda wannan sauyi da ya tabbas ko shakka babu ya tallafa ƙungiyar da ta samu nasara a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Mexico kenan. Amma ba wannan ba, mu dubi fitaccen dan wasan su Lionel Messi. Messi dai a daidai wannan lokaci a wannan rukuni a wasanni 21 da ya fafata a gasar cin kofin duniya, Messi ya zira kwallaye takwas, inda hakan ya sa ya zo kan da dan wasa Diego Armando Maradona, inda a tarihin gasar cin kofin duniya a ƙasar Argentina dan wasa Batistuta ne kadai ya fi Messi da Maradona zira kwallaye, inda ya zira kwallaye 10 a wato wasanni daban-daban da ya fafata. Abin da ya fi jan hankali na dangane da Lionel Messi a daidai wannan lokaci shine ya zama dan wasan da shine mafi ƙarancin shekaru wanda ya tallafa aka zira ƙwallo kuma ya zira ƙwallo a wasa guda a gasar cin kofin duniya, wanda ya aikata haka a shekarun da suka gabata a shekara ta 2006, inda a nan wato ya ba da tallafi aka zira ƙwallo a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya a shekara ta 2006. Kuma a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico ya zama dan wasa mafi yawan shekaru da ya ba da tallafi aka zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya kuma ya zira. A wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mexico yana da shekaru 35, inda a wancan lokaci yana da shekaru 18 hakan ya faru.
A daidai wannan lokaci da Messi na ƙasar Argentina ya riga da ya ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ta ƙasar Argentina ko shakka babu. Duba da cewar irin wannan muhimmiyar rawa shine abin da ƙungiya take buƙata a yayin da ake ci gaba da fafata wasanni a gasar cin kofin duniya. Kowace ƙungiya tana buƙatar fitaccen dan wasan ta dan ganin cewar ya fito ya nuna kansa kuma ya tallafa ƙungiyar a lokacin da take buƙata. Amma ba wannan ba, ƙasar Argentina a rukunin da take, ƙasar Poland ne a saman wannan rukuni da makin ta 4, ƙasar Argentina a mataki na biyu da maki 3, ƙasar Saudi a mataki na uku da maki 3, ga ƙasar Mexico a mataki na huɗu da maki 1. Duk ƙungiyar da ta samu nasara a wannan rukuni a zagayen wasannin ƙarshe da za a fafata ita ce za ta dangana zagaye na 16. Duk ƙungiyar da ta yi rashin nasara kuwa, to fa ta faru ta ƙare shi kenan. Kowa makomansa yana hannunsa a wannan rukuni. Duk abin da ya faru a wannan wasanni na zagayen ƙarshe tsakanin ƙasar Argentina da ƙasar Poland, sai kuma ƙasar Saudi Arabia da za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico, duk abin da ya faru a waɗannan wasanni to fa shine abin da zai tabbatar da ƙungiyoyi guda biyu da za su fita a wannan rukuni su dangana zagaye na gaba don ganin cewar sun fafata wasa a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Akwai sauran ɗiban 'yan kallo, shi yasa na ce gasar cin kofin duniya a halin yanzu ta ɗauki ɗumi ko shakka babu bayan wasanni zagaye na biyu a daidai wannan lokaci. Mu tsallake ƙasar wato Argentina, mu dangana ƙasar Mexico karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium. Kafin wannan kara mun ji furcin da ɗan wasa Kevin De Bruyne na Manchester City ya na cewar tawagar 'yan wasan ƙasar Belgium ɗin sun tsufa da ya kai ga ba za su iya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba. Bayan waɗannan kalamai da ya munga ƙasar Morocco ta casa ƙungiyar ta ƙasar wato Belgium har da ci 2-0, kuma tare da ɗan wasa Kevin De Bruyne a cikin wannan tawaga. Ƙasar Belgium ɗin dai ta kafa munanan tarihi daban-daban, inda a wannan gasa na cin kofin duniya zuwa yanzu ƙwallo ɗaya tilo kacar 'yan wato tawagar 'yan wasan ƙasar Belgium ɗin ta zira, wanda hakan ya kasance mafi ƙarancin ƙwallaye da ƙungiyar ta ƙasar Belgium ta zira a tarihin gasar cin kofin duniya tun shekarar 1930, wanda a nan ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium ɗin bayan wasanni biyu da aka fafata a wasannin rukuni na gasar cin kofin duniya ƙasar bata zira ƙwallo ko guda ba a wato daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa a gasar ta cin kofin duniya na shekara ta 2018, ƙasar Belgium bayan wasanni zagaye biyu ta zira ƙwallaye takwas ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙasar dai a halin yanzu a cikin wasanni 19 da suka gabata, ita ƙasar Belgium ɗin ta rasa wasanni bakwai, wanda hakan ya kasance wasannin da ta fafata 74 da suka gabata kafin waɗannan 19 na baya bayan nan, ƙasar Belgium ɗin an doke ta ne sau bakwai kacal, wanda hakan ya sanya har take saman jadawalin ƙungiyoyi da suka fi wato samun maki a gasar wato wasannin ƙasashe kenan a wato rukuni-rukuni na jerin ƙungiyoyi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta kwance da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA take fidda. In ka duba za a ƙasar Belgium ita ce a saman wannan rukuni. Kazalika dai ƙasar ta Belgium a daidai wannan lokaci ta fafata wasanni daban-daban a gasar cin kofin duniya na rukuni, amma sai dai a karan farko ƙasar ta sha kashi a wasan rukuni yayin da aka doke ta tun shekara ta 2002. An sanya alamomin tambaya daban-daban dangane da mai horas da 'yan wasan ƙasar Belgium Roberto Martinez. Wasu ma sun bayyana cewa babu yadda za a ka ɗauki jerin 'yan wasa mashahurai irin waɗannan, ga ɗan wasa Eden Hazard, Thorgan Hazard, Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku da dai sauransu, Axel Witsel, ga ɗan wasa Onana na Everton, Alderweireld, Jan Vertonghen, Thomas Meunier, dukkanin su fitattun 'yan wasa ne wanda tun suna kan ganiyar su bayan da za a ɗauke su a danka su a nan mai horaswa irin Roberto Martinez wanda bai ma san yadda zai da su ba. Gashi dai a halin yanzu abin yana magana a jikin 'yan wasan da kuma abin da yake faruwa a cikin tawagar 'yan wasan. Mun ga gasar cin kofin duniya na 2018, duk da ƙasar ta taka rawar gani, amma duk da haka ba ta yi wani dogon tafiya wanda za a ji cewa ƙasar wato Belgium ko ƙasar Belgium din ta iso ba. Mun ga karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Canada, inda ƙasar Canada dinga gauraya su kawai ƙwallo ne ɗaya tilo da suka zira, wanda hakan ya tallafa musu suka tsallake zuwa wato wannan wasa kuma suka samu maki 3. Ƙasar Morocco kuwa ta ce in samsam bata yadda ba, inda ta kwashi wannan maki 3 a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium ko shakka babu. A halin yanzu wannan rukuni ya riga da ya rincaɓe. Ƙasar Croatia tana saman rukunin da maki 4 bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Canada da ci 4-1 a filin wasa na Khalifa, inda a wannan filin wasa Alphonso Davies ya kasance dan wasa na farko a tarihin ƙasar Canada da ya zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya, kuma ya kafa tarihi inda ƙwallo da ya zira bayan dakika 68 ya tabbatar da cewa wannan ita ce ƙwallo da aka fi zirawa da wuri a gasar cin kofin duniya tun ƙwallo da ɗan wasa Clint Dempsey ya zira wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Amurka a wato shekarun da suka gabata a shekara ta 2014 bayan dakika 23.
Ivan Perisic na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Croatia kuwa shi ma na ci gaba da taka rawar gani, inda a gasar cin kofin duniya da gasar Euro da aka haɗa ƙwallaye da kuma rawar gani da ya taka, ya tabbata cewa yana da hannu a cikin ƙwallaye 15, biyar fiye da kowane ɗan wasa na ƙungiyar ta ƙasar Croatia a waɗannan fitattun manyan gasanni. Ko shakka babu wannan ɗan wasa yana taka rawar gani. Ƙasar Croatia dai tana saman wannan rukuni bayan wannan nasara, inda take da maki 4. Kazalika kuwa ƙasar wato Morocco tana mataki na biyu da maki 4 ita ma, ga ƙasar Belgium a mataki na uku da maki 3, sai kuma ƙasar Canada a mataki na huɗu da babu maki ko guda. Akwai ɗiban 'yan kallo a wannan rukuni ko shakka babu har yanzu, duba da cewar babu ƙungiyar da tabbatar da tikitinta, kuma ita ma ƙasar Canada ta bi sahun ƙasar Qatar don ganin cewar ta yi adabu da wannan gasa da cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Abubuwan da suka faru a gasar cin kofin duniya kenan a 'yan kwanakin baya bayan nan, inda manya-manyan ƙasashe kamar yadda ka ji na lissafo, ƙasar Argentina, ƙasar Faransa da kuma ƙasar Belgium, duk abubuwan da suka faru tattare da su kenan. Kazalika kuwa a gobe Litinin amma muna tsammanin manya-manyan wasanni da za a fafata, a inda Cristiano Ronaldo tare da sauran tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal muke sa ran za su fafata wannan wasa. A wato wasannin da za a fafata ranar Asabar ɗin, ƙasar kamar da misalin ƙarfe 11 agogon Najeriya a filin wasa na Aljanub za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya. Kazalika kuwa ƙasar Koriya za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya a filin wasa na Education City. Kazalika kuwa ƙasar Brazil za ta barje gumi da ƙasar Switzerland ne da misalin ƙarfe 5, sai Cristiano Ronaldo tare da tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal din za su barje gumi a filin wasa na Lusail da ke birnin Lusail a ƙasar Qatar, inda a nan ne za su barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya. Jerin wasanni kenan da za a fafata a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a gobe Litinin. Mu ɗauki wasannin ɗaya bayan ɗaya don ganin cewar mun duba musamman manyan wasanni, karawar ƙasar Brazil da ƙasar wato Switzerland da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya. Ko shakka babu wannan babban wasa ne da filin wasa na wato 974 Ras Abu Abud da ke wato ƙasar Qatar ɗin zai karɓi bakunci. Yayin da dangane da wannan wasa dai tuni bayanai suka fito dangane da raunin da ɗan wasa Neymar ya samu. Kuma ɗan wasa Neymar an bayyana cewar shi da ɗan wasa Danilo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus za su rasa sauran wasannin rukuni na gasar cin kofin duniya kafin su murmure su da su ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil din a gasar cin kofin duniya. Amma tun daga nan wannan rahoto ma in ka dubi ƙasar Brazil din bai ma kamata mai horaswan ya damu ba, duba da cewa yana da fitattun 'yan wasa na gaba da dama wanda za su iya mai gurbin Neymar a cikin wannan tawaga. Ga Rodrigo na Real Madrid, ga dan wasa Anthony na Manchester United wanda a koda yaushe in har aka bashi dama zai amfani da damarsa. Ga dan wasan kuma za tsakiya, dan wasa wato Fred na Manchester United din shi din ma wanda a kowane lokaci zai iya shigowa tallafa. Kuma yana ga wannan rauni da Neymar ya samu, dole mai horas da 'yan wasan ƙasar Brazil din ya dan sauya wasu abubuwa ɗaya biyu hakan nan a cikin tawagarsa don ganin cewar ya samu abin da yake buƙata. Watakila ya ƙara dan wasan tsakiya, watakila kuma ya ƙara dan wasan gaba wanda zai ci gaba da tallafa Vinicius Junior, Richarlison wanda ya zara kwallaye biyu, da kuma dan wasa wato Rafinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ko shakka babu. Kazalika kuwa dan wasa Danilo ina ga ya ba da dama ne wa dan wasa Dani Alves ya sake taka leda a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, ko shakka babu, saboda wannan rauni da ya samu. Kazalika kuwa dangane da wannan karawa da ƙungiyar ta wato ƙasar Brazil za ta yi da Switzerland, tuni dai ƙasar Switzerland ɗin ita ma ta kwashi maki 3 a wannan rukuni, yayin da ƙasar Brazil ke da maki 3, kamar ba ta da maki, yayin da ƙasar wato Serbia ita ɗin ma ba ta da maki. Za mu jira mu ga yadda wannan rukuni zai kasance bayan wasannin da za a fafata a gobe. Dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Uruguay da za a fafata a filin wasa na Lusail da ke wato birnin Lusail ɗin na ƙasar Qatar. Tuni dai fitaccen dan wasan, tsohon dan wasan Manchester United, kuma tsohon dan wasan Real Madrid, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da Sporting Lisbon, Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, ya fito ya bayyana cewar fa sun riga da sun shirya kuma hankalinsu ya karkata waje guda don ganin cewar sun cimma burinsu a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022. Ronaldo yana ci gaba da atisaye tare da sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar wato Portugal don ganin cewar sun samu abin da suke buƙata a gasar ta cin kofin duniya. Kuma karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay, da zarar na ga wannan abu da nake tunawa guda ɗaya shine irin abin da ya faru a karawar ƙasar Uruguay da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a shekara ta 2018 a wasan zagaye na 16, inda ƙasar Uruguay din ta doke ƙasar Portugal da ci 2-1 a wannan karawa. Kuma ƙwallo da ɗan wasa Edinson Cavani ya ci, har yanzu ina kallon wannan ƙwallo a idona saboda irin cuwa da ta yi.
Dan wasa Edinson Cavani kenan a daidai wannan gabar, kuma har yanzu shi ma na cikin wannan tawaga tare da ɗan wasa Luis Suarez da Darwin Nunes, sabon ɗan wasan su na gaba, ga kuma ɗan wasa Federico Valverde na Real Madrid a tsakiyar fili, shi ma ga Rodrigo Bentancur na Tottenham, ga Diego Godin, wanda ƙungiyar ta Uruguay abin mamaki ta koma ga tsofin 'yan wasanta wanda suka taka mata leda a shekarun da suka gabata. Akwai alamomin tambaya daban-daban dangane da lafiyar ɗan wasa Araujo na Barcelona, amma da alama ɗan wasan ba zai samu damar taka leda a wannan kara ba sakamakon cewar bai gama murmurewa dangane da rauni da yake ɗauke da shi ba. Ko shakka babu wannan kara zai ɗebi ɗan kallo tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Za mu jira mu ga tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal ɗin ko su ma za su bi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ne ko a'a. Za mu jira sai wasannin zagaye na ƙarshe kafin a tabbatar da makomar ƙungiyar ta ƙasar Portugal tare da Cristiano Ronaldo a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa. Kuma a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen tattaunawar a wannan lokaci, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kanmu. A koda yaushe muna godiya da gudumar ku 100%. Sai an jima.